Cibiyar Mahaddata Alƙur'ani ta ƙasa ta yi taronta na ƙasa karo na uku tare da zaɓen sabbin shugabanninta. Taron, wanda aka gudanar a jihar Sokoto, ya samu halartar shugabannin cibiyar daga sassan ƙasar nan. A nasa jawabin, shugaba mai barin gado Gwani Imam Aliyu Salisu Turaki, wanda Gwani Muhammad Gali Shehu ya wakilta, ya soma da neman gafara ga duk wanda aka yi wa ba daidai ba da kuma yafewa duk wanda ya yi musu wani laifi. Ya kuma yi fatan alkhairi ga sabon shugaban da kira ga a bashi goyon baya da haɗin kai. Shugaban ya yi godiya ga Mai Alfarma Sarkin Musulmi kuma uba ga ƙungiyar da kuma gwamnatin jihar Sokoto akan goyon baya da suke ba ƙungiyar. Wakilinmu Muktar A. Halliru Tambol ya ruwaito cewa a lokacin taron an yi karatun Alƙur'ani mai girma don samun nasarar shirin da addu'a ta musamman don samun sauƙin halin da ake ciki. Shugaban shirya taron, Imam Malam Gwani Muhammad Maigero Dingyadi, ya yi bayanin cewa kowace jiha sun samu wakilci ga muƙaman da aka zaɓa bayan samun daidaito a tsakanin 'yan takarar. Ya ƙara da bayyana wasu nasarori da ƙungiyar ta samu da kuma matsalolin da ake fuskanta, inda ya bayyana cewa a yanzu mazaunin cibiyar na birnin tarayya Abuja. Imam Maigero ya yi godiya ga dukkan waɗanda suka ba da gudunmawar samun wannan shirin. Sheikh Dr. Muhammad Isa Talatan Mafara, wanda Sheikh Bagarawa ya wakilta, ya gabatar da nasiha akan muhimmancin haɗin kai da yin aiki don Allah. Shi ma Dr. Sani Abdullahi Jos ya yi ƙarin haske akan muhimmancin karatun Alƙur'ani mai girma. Sauran manyan baƙin da suka yi jawabi sun haɗa da wakilin Mai Alfarma Sarkin Musulmi da wakilin kwamishinan lamuran addinin Musulunci da wakilin shugaban hukumar kula da almajirai da yara da ba sa zuwa makaranta. Daga bisani wakilin Mai Alfarma Sarkin Musulmi ya jagoranci naɗa wasu shugabannin da aka ayyana samun nasararsu, inda aka ayyana Sheikh Gwani Hassan Musa daga Minna ta jihar Neja da taimakawar Gwani Usman Modibbo daga jihar Adamawa tare da mataimaka daga yankunan ƙasar nan. Gwani Yasir Abdullahi Dalla-Dalla daga jihar Zamfara shine ya zama sabon magatakardar ƙungiyar, wato sakatare, da mataimakansa biyu daga jihohin Katsina da Borno.
Gwani Honorable Balarabe Shehu Kakale kusan jigonmu ne a wannan ƙasa. Bayan ƙoƙarin da ya na samar da wannan doka, ya tafi da ta har abin nan majalisa ko ta samu karɓuwa, inda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince ya sa mata hannu. Kuma bayan mutuwarsa, mai girma shugaban ƙasa Ahmad Tinubu ya yi recommended ɗinta, kuma ya ba da shugaba, kuma ya ba da damar su ci gaba da aiki, duka cikin ƙoƙarin Honorable Balarabe Shehu Kakale da mataimakansa da sauran abokansa, kamar irin Architect Mustapha Raba, wanda ke shi yanzu haka memba ne a majalisar dokoki ta tarayya, kuma an ba shi mukamin da ya kusan suke kula da irin waɗannan hukumomi na harkar ilimin tsangaya da sauransu. Kuma ya shi ma Architect Mustapha Raba, wallahi yana ƙoƙari ƙwarai da gaske ga cewa wannan hukuma ta tsaye da ƙawahunta, da yake shi Honorable Bala Shehu Kakale bai koma majalisa ba, amma shi ya zama maimakon sa a can yana nan yana ta aiki a cikin majalisa. Shi ko Honorable Bala Shehu Kakale, aikin da saba da shi na yawatawa hukumomi da sauransu yana nan yana yi, kuma hukumar wannan almajiri tana yi da shi kuma tana ba shi shawara, kuma yana ba ta shawara, kuma ya ba da rayuwarsa da lokacinsa na ganin cewa abubuwan da sun miƙe. Da fatar Allah ya saka masa da alkhairi, ya saka ma dukkanin shugabanninmu da alkhairi. Kuma kayan a gama naɗi, ina son ƙara jaddada cewa ɗazu, kamar al'ada da aka saba, alamomi za su taru suka yi sauka Alƙur'ani, a yi addu'a ga ƙasa da shugabanni. Kuma an yi wannan ɗazu da safe, an raba Alƙur'ani, an karanta, an yi addu'o'i, an wa shugabanni na ƙasa addu'a, an wa ƙasa addu'a, Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya da kwanciyar hankali, an wa mai alfarma sarkin musulmi addu'a. Allah ya taimake mu, ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Wassalamu
An kuma ayyana Gwani Malam Nura Muhammad Gayya daga jihar Kebbi a matsayin sakataren mulki da taimakon mutum biyu daga jihohin Lagos da Nasarawa. Kujerar jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa ta faɗa hannun Gwani Yahuza Keffi daga jihar Nasarawa da taimakawar mutum biyu daga jihohin Kano da Sokoto.
Inda muƙamin shugaban shugabanni ya faɗa ga Gwani Sheikh Imam Muhammad Maigero Dingyadi daga jihar Sokoto. Ita dai wannan ƙungiyar ta alarammomi an kafa ta ne domin lura da dukkanin al'amuran da suka shafi alarammomi da kuma almajirai da tsangayu a faɗin Najeriya. A yanzu dai za a rantsar da sabbin shugabannin da aka zaɓa a ranar 18 ga watan nan da muke ciki domin soma aikin da aka ɗora musu gadan-gadan. A nan tashar al'umma Sahel 24 TV na taya murna ga dukkanin waɗanda Allah ya baiwa nasarar samun wannan shugabancin, da fatan kuma Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu.